Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na 3. Suhaib faka motar shi ya yi a harabar gidan, ya fito ya nufi part ɗin shi. Yana shiga ya ga Maimun, shi har ya manta da ya bar wata halitta a ɗakinsa. Kawai shiga ya yi ya sake wani wanka, ya ɗauki makullin kamfani ya wuce. Da misalin ƙarfe 10 na dare sai ga Suhaib ya shigo gidan, tarar da ita ya akan dadduma tana sallah. Sai da ta kammala ta yi addu'a ta shafa, sannan ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Sannu da zuwa, Suhaib, fatan ka dawo lafiya cikin amincin Allah." Kallon ta ya ga ta ƙara mai kyau ya ce, "Lafiya ƙalau. Fatan na same ki lafiya," ya faɗa yana mai kallo cikin idanuwanta. Haɗa fuska ta yi ya ce, "Ya dai? Ba kai ba ne? Mene kuma Minal, I am sorry. Gashi ka zo kai kaɗai, Minal da wa kuma zan zo maki? Ka manta kenan. To da kyamarar da za ka ɗauki hotuna na." Murmushi ya ce, "Na zo da komai, suna mota." Wow! Tsalle ta yi, Suhaib kamar ya rungume ta, haka yake ji. Yadda ta yi tsallen duk da tana da hijabi sai da ya ga komai nata yana motsawa. Suhaib, bari na zubo maka abinci kafin ka kammala, zan yi wanka. Ok, ya juya ya fita, ita kuma ta nufi dining room. Suhaib na shigowa da kayan, ita kuma tana fitowa da kulolin abinci ta ɗora akan tebul ta ce, "Bismillah." Ajiye kayan yayi ya nufo inda take. Kamar a ce matarsa ce don jin yake kamar ya rungume ta. Sai da ya so dab da ita ya ce, "Ina godiya da wannan," yana nuna kulolin da ke kan tebul. Ta baya ta yi kaɗan don ya matse ta sosai, ta yadda suna jin numfashin juna. Ta gefen shi ta wuce ta fara takawa ya ce, "Minal, kayan da zaki saka nan wayanda za mu yi hotunan da suwa." Ok, ina matuƙar godiya, godiyar da harshe ba za ta iya furtawa ba. Su. A lokacin ne ya buɗe kula ta farko, farfesun naman rago ne ya buɗe ɗayan, ita kuma jar miya ce wadda aka yi ta da ganda, ɗaya kulan kuma farar shinkafa ce. Zuba abincin ya yi, cokalin farko da ya kai bakinsa, tsayawa ya yi cak don wani kalar text ne ya zagaya cikin kwakwalwar shi. Ya lumshe idanu cikin zuciyar shi ya ce, "Kai, wallahi Minal mace ce wadda babu irinta a nan kusa." Ya kammala cin abincin yana ta sake-sake na yadda zai kasance da ita, wai ta wace hanya zai bi. Anya zan iya kuwa? Kar na bijiro mata da buƙatata tun yanzu ta tsane ni. Ko ta ce ta fasa, ko na jira sai kamfani ya ɗauke ta sannan na zo da buƙatata. Idan bata amince ba sai mu yi mata yadda muka saba yi ma sauran matan da suka gabace ta. To amma kar yaya Suha ya riga ni dan baya da sauƙi a kan mace. Musamman wannan mai tsadar, wayyo ni Suhaib, ya zan yi? Ya yi nisa cikin sake-saken shi sai motsin fitowarta ya ji. Wow, barakallah. Ashe bai ga komi a baya ba, yanzu yake kallo. Wata shegiyar doguwar riga ce dark blue wadda ke da hannun shi mai tun daga saman wuyan rigar har zuwa rabin mamanta a buɗe yake. Ga wasu manyan 'yan kunne masu tsayi a kunnenta. Gashin gyararta zara-zara ne, hakan ya ƙara wa manyan idanuwanta kyau da ɗaukar hankali. Rigar ta sha ado da golden stone. Akwai tsaguwa tun daga hips ɗinta har ƙasa ta gefen rigar. Tafiya take yi komi na jikinta motsi yake yi. Ta ƙaraso kusa da shi, ta juya cikin kissa tana tambayar shi, "Ya ka gani Suf?" Wallahi na fara kishin nuna wa duniya wannan kyakkyawar surar da mai ita nake jin santa na kusar zuciyata. Kai Suf, mu fara dan Allah, idan mun kammala sai magana ta biyo baya. Tashi ya yi ya miƙar da wasu fitilu guda uku, ya ajiye wata ƙaramar katifa a tsakiyar falon, ya kai fitila ɗaya a gefen hagu, ɗayan kuma a gefen dama. Ya aje ɗaya a tsakiya kusa da shi, ya ce, "Ni ina a tanan, sai ki hau katifa mu fara." Hawa ta yi cikin jin kunya ta ce, "Ya zan yi?" Ya ce, "Tashi." Ya hau yana wani karairaya kamar wata tarwaɗa, ya ce, "Haka za ki dinga yi a hankali, ni kuma zan dinga ɗauka." A nan ta hau ta yi irin yadda yake yi, ɗauka 10 ya yi ya ce, "Ya isa haka." Ta ce, "Wai har an gama?" Ya ce, "Eh, zan zaɓi ɗaya daga cikinsu na nuna masu." Cikin ƙaguwa ta taso tana cewa, "To mu gani." A nan ya fara nuna mata, cikin farin ciki take kallon hotunan, sun yi mugun kyau. Yana jin ƙirjinta na shafar bayan kafaɗar shi, don ta wuyansa take kallon. Hakan ya sa ya ji duk wata sha'awar shi ta tashi. Cewa ya yi, "Zan kai waɗannan hotunan duka, don ban san wanda ya fi wani ba." Washe gari kamfani. Zaune ake kowa ya yi shiru, sai can na ji wani ya yi tsaki ya ce, "Suha, idan ba ku da abun yi, ina da, tun ƙarfe 12 muke a gurin nan, muna jiran Suhaib har yanzu ɗai saura minti 5, gashi wayar shi a kashe, ni dai kawai ku yi haƙuri zan ba wasu damar don kun gaza." Suhaib ya ce, "Ka yi haƙuri, saura minti 5 ƙarfe 1 ta yi, idan ɗayan ta yi cib bai ƙaraso ba sai ka tafi. Amma ina mai ba da haƙuri don ban so hakan ta faru ba."
Ni fa na gaji, kaga tafiyata. Karab suka yi da Suhaib, zai shigo shi kuma zai fita. Suhaib ya ce, "Don Allah ku zauna, ɗan tsaiko ne aka samu, a sanadin haka na rasa wayata." Suhaib ya ce, "Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan, na san ganin hotonta kaɗai zai wanke ni a idanuwanku." Suhaib watsa hotunan Minal ya yi kan dogon teburin. Fa'iz ta kai hannu ta ɗauka ta ba wa kowa hoto ɗaya. Suhaib ya kalli yarinyar da ke jikin hoton, ya kai hannu yana shafa saitin ƙirjinta. A zuciyar shi ya ce, "Wallahi Allah ya yi halitta a gurin nan, zan iya sadaukar da komai a kanta don samun raya dare ɗaya da ita." Sauran mutanen kuwa kowa ya shiru don kowa da kalar abin da yake sakawa cikin zuciyarsa. Suhaib ne ya tafa hannuwansa, raf raf raf, kowa ya dawo hayyacinsa. Suhaib ya fara bayani, "Wannan sunan Minal, sarauniyarmu ta wannan shekarar." Suhaib ya ce, "Wai da gaske wannan bil'adama ce?" Suhaib ya ce, "Yaya kenan, mutum ce, kamar ni da kai da sauran waɗanda ke wajen nan. Kuma yanzu haka tana kusa da muwa a cikin garin nan, idan kun amince a taronmu na gobe zan iya gabatar muku da ita a matsayin sarauniyar wannan shekarar." Suha cikin ransa ya ce, "In dai tana cikin wannan garin sai na ganta, don ba zan jira har gobe ba." Ɗagowa yi karab idanuwan shi suka faɗa cikin na Fa'iz. Ƙaƙaro murmushin dole ya yi ya maka mata, ita kuma ta maka mashi harara, a ranta ta ce jarababbe kawai. Shi ma cikin ransa ya ce, "Yarinya lokacin ki ya ƙare, sabuwar takarda ta bayyana kuma ni zan fara rubutu a kanta, jarababbe yanzu na Minal ne." Alhaji Abubakar Garba Alkhairi ne ya ce, "Suhaib, kenan dai gani ya kori ji. Ka goge laifinka, yanzu haka zan tura maka tukwicin wannan aiki." Nan take ya ciro wayarsa ya fara dannawa ya ce, "Na saka maka miliyan 2. Ka ɗauki miliyan 1 ka ba yarinyar miliyan 1. Kuma ka sanar da ita muna mata barkar shigowa wannan masana'anta. Gobe ka tabbatar dole ka kawo mana ita. Mu ganta sai ta saka hannu akan aiki da muwa kamar yadda aka saba." Faiz ta ce, "Ranka ya daɗe, har miliyan 2, banda kar a ce na yi kishi, ai da na ce wani abu." Dariya suka yi gaba ɗaya, ta ce, "Ƙanina, dole ka bani nawa kaso." Dariya suke ta yi, can suka ji babban yaya ya ce, "Suhaib, yarinyar nan bai yarda da akwai ta ba. Yayana wallahi yanzu haka tana a gidana da ke Samaru. Amma ai gobe zan tabbatar maka idan ka ganta a gurin taro. A nan zan gabatar maku da ita. Yaro kenan. Dama dan na ji tana ina ne, shi yasa na yi tambaya. Sai gashi ka sanar da ni inda take." Tashi yayi ya ce, "Faiz, mu je ko? Kin san yau akwai shirye-shirye na hidimar gobe. Mu je ko?" Tashi ta yi suka fita, haka kowa ya tashi ya fita. Suhaib ya wuce ofis ɗinsa don sauke kayan wayar shi a cikin kwamfuta. Don wayar shi ta ɓata. Yadda abin ya faru, a kan hanyarsa ta zuwa kamfani yana sauri ya tarar da gosulo, shi ne ya fita don ya duba. A nan mutane suka taru suna ɗaukar hoto da shiya, a nan aka tsame mai waya. Suha cikin zumuɗi ya kai Fa'iz gida ya ce, "Ɗan jira ni ina dawowa. Yanzu ki shirya mu je sayayya, na fi son ki fi kowa kyau a gurin. Dan ba na son a kallon min mata da idanuwan raini." Ya sumbace ta a kumatu ya ce, "I love you my beautiful." "I love you too," ta ce. A nan ya fita cikin sauri ya faɗa mota sai gidan Suhaib da ke Samaru. Cikin farin ciki ya ƙaraso ƙofar gidan ya danna ƙararrawa. Tana cikin kicin tana girki, ta ji ƙarar ƙararrawa ta ce, "Waye wannan kuma?" Dan su baya knocking, amma ta yiwu shi ne, bari na je na gani. Tana zuwa ta duba ta ce, "Waye wannan?" a ranta. Sannan a fili ta ce, "Waye?" Ya ce, "Suha ne, yayan Suhaib." Ok, ta koma ta saka hijabi, ta zo ta buɗe ta ce, "Bismillah," amma Suhaib ɗin baya nan. Jin shiru ya sa ta dago, karaf idanuwansu suka haɗu. A nan Suha ya daskare. Wajen minti 2 suna tsaye ta ce, "Yaya bismillah, shigo ko ruwa ka sha." A nan ya dawo hayyacinsa ya shiga ciki ya zauna, yana kallon yadda komi ke motsi a cikin hijabinta. Ta kawo mashi kayan marmari ta ce, "Ka zo a daidai, na kusan kammala abinci. Don Allah ka jira ka ci kamun ka wuce." Suha ya ce, "A'a, na gode, ban cin girkin kowa sai idan madam bata nan. Ko kina son antinki ta yi fushi? Ai idan ka ce mata ƙanwarta ce ta wakilce ta, ai ina ga ba za ta ce komai ba, sai ma ta yi min godiya." "Ok, ba komai, tun da kin matsa zan tsaya na ji taste. Fata na gada ya daɗin da zai hana ni komawa gida." "Yaya ai ban kai ba, ni ba gwana ba ce a wajen girki." Suha ya ce, "Ai baki kama da masu rayuwa a madafa ba. Ai ku rayuwarku a turaka kawai take." Minal ta ce, "Yaya ban gane ba." "Za ki gane, ai ke ba yarinya ba ce." Suna taɓa fira har ta kammala ta zuba mashi ta ce, "Bismillah." Kai Minal, wannan abinci daga jin ƙamshin shi zai yi daɗi.
Kai yaya, har ka fara santin tun kafin ka ci? Ya fara ci, bai ankara ba ya ga ya ƙare. Ta ce, "Yaya, ko na ƙaro maka?" Ya ce, "A'a, na gode. Yanzu dai na zo na ganki, domin tunani nake anya akwai irin ku a nahiyar mu, don farko na ɗauka 'yar wata ƙasar ce Suhaib ya kawo muna a hoto. Gaskiya Minal, ba ƙarya, kin haɗu matuƙa. Kina da kyawun da sai wanda idanuwansa ya kalla kawai. Don kyawunki ya fi bayyana a zahiri ba a hoto ba. Kin zarce kwatance, kin wuce bayani, kin girmi nuni da hannu. Da an ce ke, ke ɗin ce, ko a cikin dubu ke ta daban ce. Amma idanuwanki ba iya gani kike da su ba, har da haska waje. Don ina gani kamar idan a duhu ne za su iya haska wannan ɗakin." Kamo hannunta ya yi, ba ta hana shi ba, ya sumbanci hannunta. Ganin ta amince kawai sai ya sumbanci kumatunta. A nan labari ya sauya. Ya fara romance ɗinta sosai, kawai ya ɗauke ta sai bedroom. Bai farka ba sai misalin ƙarfe 2:30. Minal a kan jikin shi kwance babu kaya, haka shi ma babu kaya. Tashi ya yi, suka yi wanka tare, ya ce, "Ba na account number ɗinki. Zan saka maki wani abu don kin faranta min rai sosai." "Ba komai, ka bar shi kawai," Minal ta faɗa cikin siga mai jan hankali. Suha ya ce, "A'a, wallahi kawai ki bani account ɗin." Nan ta bashi, ya saka kayan shi ya fita ya shiga mota. Sai da ya tura mata 500,000 ya ga sun tafi, sannan ya yi wa motar saki ya fice. Yana tafiya yake tunanin ya aka yi bacci ya kwashe shi. Wai ya yi abin da yake so ko ko dai akwai wani abu? Nan da yake ta sake-sake. Gani ya kasa tuna abin da ya faru, kawai ya watsar da lamarin. Minal na zaune kan dadduma, ta idar da sallah, ta yi shigowar saƙo, ta duba ta ga 500,000, ta ce, "Yanzu game ɗin zai fara. Kai zan jefa maka wutar sha'awata, kuma kullum ka zo na saka ka bacci, shi kuma ƙananka da soyayya zan narkar da shi." Minal ce fa. Ashe a cikin lemun da ta haɗa a nan ta zuba mashi maganin bacci, dan ko bai kawo kanshi ba ita za ta neme shi don cikar burinta. Bari mu koma inda muka baro kaɗan mu ga yadda Soha da Minal za su yi da gawar Faiz. Minal ce zaune dirshan a ƙasa kamar 'yar bore, tana kuka sosai. "Soha, ka kashe ta, yanzu ya za mu yi? Wallahi kar ka ambace ni a ciki, dama gidanka ne ba nawa ba. Barin shi zan yi yanzu don nima kar ka haɗa da ni." Tashi ta yi cikin zafin nama za ta fita, ya ce, "Dakata." Tak ta tsaya amma bata jiyo ba, ta ce, "Me?" Suha ya ce, "Don Allah ki taimaka ki rufa min asiri, kuma ki taimaka min mu je mu binne ta, ko mu jefa gawar nan a ruwa, dangar a je ga bincike, don wallahi da gawar nan ta bayyana sunan gidanmu ya ɓaci idon duniya, don ban san da wani ido zan ƙara kallon Daddy ba. Zan baki miliyan 5." Mina ta ce, "A'a, 10 dai." Suha ya ce, "Ko ma nawa ne zan baki, yanzu dai ki taimaka min." A nan suka naɗe gawar a kafet suka saka ta a mota. Mu koma labari. Suhaib ya kammala aikin da zai yi, kawai ya shiga mota zai koma gida. Yana naɗo kwana ya ga fitar motar Soha. Ya ce, "Yaya anan, to me ya kawo shi? Ko dai wajen Minal ya zo? Aiko idan ya shiga wajen Minal zan dakatar da shi. Don wannan ba zai ƙwace min ita ba." Da sauri ya ƙarasa gidan, ko fakin bai yi ba ya fito ya buɗe gidan ya shiga. Ya tarar da ita tana karatun Alƙur'ani cikin sauti mai daɗi. Ai tsayawa ya cak yana sauraron ta har ta kai aya. Sannan ta sadaƙe ta rufe Alƙur'anin cikin murmushi ta kalle shi. Shi ma murmushin ya yi, ta ɗaga hannu sama, shi ma ya ɗaga hannu, ya ce, "Ki sa ni cikin addu'a don Allah." Haka ta gama addu'a ta shafa ta tashi ta naɗe dadduma ta ajiye, sai ganin yayi ta durƙusa a gaban shi. Ji yayi kamar ya rungume ta shi ma. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta, ɗan uwanku Asran ne. Bye bye.